Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan babban jarumi wato Adam A. Zango da kuma wannan babban mawaƙi wato Nura M Inuwa da kuma wannan babban sheshin malami wato Sheikh Aminu Daurawa. Kuma za mu yi maganganu ne akan wani abu guda ɗaya wanda jaruman fina-finai, ko mu ce daraktoci, ko mu ce mawaƙa suka ɗauko da gamu, inda suke ƙoƙarin cewa wani babban littafi, ko mu ce wani babban abu, inda Sheikh Aminu Daurawa ya ƙoƙari wajen kundin tarihi, inda Aminu Daurawa yi bayani kuma ya yi karanta kundin tarihi, mutane da yawa suka ƙaru suka wa'azantu akan hakan. Sai dai wasu jarumai sun yi ƙoƙarin cewa sun ce sai sun mai da wannan kundin tarihi, ma'ana sai sun yi fim akan wannan kundin tarihi. Inda wannan magana da ta zo wa Sheikh Aminu Daurawa, abin ya ji ciwon hakan kuma abin ya yi baƙin ciki akan ya yi magana akan hakan, abin yake nema ya zafi, ko ma mu ce ya yi zafi, inda maganganu kuma yanzu suke yawo, har baƙaƙen maganganu suke yawo marasa daɗi. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren abin da kuka daɗe kuna yawan tambayan mu. Ina waɗanda suke so waƙoƙinsu su yawo, ma'ana kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so a san su a faɗin duniya? Ina kuma waɗanda suke harkar comedy ko program ko wani interview ko kuma wani project ko kuma dai wani abu makamancin haka wanda suke so su dinga ɗorawa a YouTube channel domin a san su? Ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan number tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp domin a buɗe muku sabon YouTube channel domin ku dinga ɗora shirye-shiryenku. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba, mutum zai iya ɗaukar number mu domin ya kira mu domin ya siyi wanda aka tara subscribers a cikinsa. Kuma mutum zai iya mana magana domin ya siyi wanda aka buɗe mai gabaki ɗaya. Sannan bugu da ƙari, ba ma iya nan ba, akwai wanda da yawa suke yawan yi mana maganganu kan cewa suna so za a yi musu waƙar aure. Ku sani cewa a yanzu mun shirya, idan har mutum yana buƙatar za a yi mishi waƙar aure, wato waƙar biki, ko kuma yana so za a waƙe mishi wani basarake, ko kuma yana so za a waƙe mishi wata 'yar siyasa ko wani ɗan siyasa, ko kuma yana so za a waƙe mishi wani ko wata, ko da a ce ma'aikacin gwamnati ko ma waye. Idan yana so za a yi mishi waƙa, zai iya ɗaukar wannan namba tamu ya bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ya kira mu kai tsaye. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a tallata musu hajarsu, ma'ana kamar 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan hannu da dai makamantan, musamman ma dillalai da kuma dai mutane daban-daban waɗanda suke so za a tallata musu hajarsu domin a san su kuma a san inda suke, domin a dinga kiransu ko kuma a dinga zuwa inda suke domin mutane su san su a faɗin duniya, ba iya Najeriya ko kuma ƙasar da suke ba. Za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp. To, bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da abin da yake tsaye da mu, ko kuma mu ce dangane da abin da yake ci mana.